Alhaji Madu Bintimi, leader na Guzamala Local Government, kansila na Kingarwa Ward. Ina godiya da wannan gwamnati na Professor Babagana Umara Zulum. Ya sha wahala a kanmu ba kadan ba. Da farko aka buɗe Guzamala Gudumbali headquarter. Allah ya sa bai ba, kuma muka sake dawowa Mairari. Yanzu haka ya tura mana kwamiti, commissioner na local government Alhaji Sugun Mai Mele shine ya jagoranci tawagan. Muka kawo mutane daga Monguno. Kowane magidanci aka bashi 100,000, mata kuma aka bashi 50,000, da kuma akwai shinkafa, akwai masara, matan akwai ko mazan akwai yadi.
Sunana Alhaji Baratela, mazaunin Gudumbali, Guzamala Local Government. Mu gode a Allah da ya nuna mana lokacin nan. A local government 27, Guzamala Local Government guda ɗaya ne wanda bai da headquarter. To yau Allah ya kaddara mun zo mu zauna Mairari. Muna gode a Allah, kuma muna gode a gwamna, muna gode a mai girma Speaker Borno State House of Assembly, kuma muna gode a mai ba shawara Tijani Goni Madu, muna gode a commissioner na local government chieftaincy affairs, kuma muna gode a local government chairman, kuma muna gode wa stakeholder mu da manyan mu na siyasa da manyan mu na Guzamala Local Government. Mun samu, alhamdulillah, kamar sun ba da kuɗi naira 100,000, mata 50,000, kuma sun ba da kayan ɗaki, sun ba da katifu da bokati da turame da yaji da barko. Kayan abinci akwai masara, akwai shinkafa 25 25 kg. A tsaro ya inganta, alhamdulillah, mun gode a Allah. Alhamdulillah, tsaro magarin tsaro, alhamdulillah, sai dai mu gode a Allah. Allah ya ba mu lafiya a ƙasar mu gaba ɗaya, mu samu zaman lafiya, mu yi aikin gona a gama shi lafiya, kowa ya ɗauka, mu ci shi a lafiya. Muna roƙon Allah kuma gaba ɗaya ƙasa Najeriya Allah ya ba da zaman lafiya, ba ma Borno ba, duka da ƙasashen da ake ba lafiya har gaba ɗaya duk duniya. Mun gode a Allah. Muna godiya chairman da ya zo ba dare ba rana. Mun gode a gwamna da gwamna, ba abin da za mu faɗa. Ba dare ba rana, in ya kwanta baya bacci, ya zai mai da mutane cikin garinsu. Bai taɓa bacci kwana 2 ya ran shi ya kwanta ba. Ya mayar a tare, ya mayar a tare. Mun gode. Mu ba abin da za mu gaya masa, sakamako sai Allah. Allah ya saka masa da alheri, Allah ya saka masa da alheri. Ba abin da za mu faɗa.
A matsayin na chairman na kwamiti na resettlement na Mairari, mun kawo mutane guda 500, mun ajiye su. Daga Monguno ne muka kawo su. Kowanne an ba su 100,000 da shinkafa da masara da atamfa da kuma yadi da kuma katifa. Kuma a cikin mutane 500 nan, da matansu da yayansu, sun kai mutane 6,000. Yanzu mun kawo su. Insha Allah nan da sati ɗaya biyu mun ga wannan sun samu gindin zama, to za mu sake kawo another set of 500 a nan. Alhamdulillah, yanzu mun yi meeting da shi commanding officer na sojojin da police da SS da civil defense da special squad da vigilante, forest guard da kuma hunters. Duka yanzu sun yi assuring cewa insha Allah kwanan nan sun samu lafiya sosai a wannan wurin. Sun ba mu shaida, shi ya sa muka mayar da mutane nan, kuma sun bayar da kyakkyawan reason cewa za su bayar da tsaro insha Allah. Duka yana nan, akwai asibiti an yi, akwai makarantu, akwai makaranta primary school, akwai borehole gashi na yanzu an yi fixing, da kuma everything da abin da zai zaunar da su mun riga mun gama da shi.